To mama, wannan bawan Allah da muka samu an masa duka, an kakkarya masa hannaye duka biyu, yaya dangantakanku da shi yake?
Shi yaro na ne. Ni dai ya fita da safe akan ina ce ya tafi ma aiki ne. Sai ina zaune bayan azahar, la'asar, na yi sallar la'asar, sai yaro ɗan yaya na zo da gudu. "Baba," ce, "Na'am." "Baba, an rufe ya Adamu a gidan Malam Hamidu, ana ta dukan shi, sun ce za su kashe shi." Na ce ban gane za su kashe shi ba, faɗa ake yi ne? Suka ya ce shi ma bai sani ba, amma ki zo mana baba. Sai na ce to Jamilu, an rufe ƙofa, yaya zan yi? In na je ni mace me zan iya yi a kai? Sai ya ce ki zo ki dai. Sai na ce to, sai na ɗauki himar nawa na kama hanya na tafi. Na je ni, kafin na je ni an fito da shi yana a ƙofar mai anguwa a zaune. Na je na samu kansa a fashe, hannunsa a karye duka biyu, ta ko'ina jini ne yake zuba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru da haka? Aka ce Adamu ya ɗauki waya, akan waya ne suka ce su kashe ɓarawo. Na ce Adamu baya sata. Lallai uwa ba za ta yi saidar ɗanta ba. Amma ba a taɓa kawo min saidar Adamu ya yi sata ba. Suka ce ai wannan ƙadari ne na Allah, na yi haƙuri. Na ce haƙuri ba yadda zan yi, amma da faɗuwa ya yi a gidana ya mutu ko kuma ya faɗi ya karye ɗin, na san ƙadari ne na Allah, amma tun da niyya ya yi. Na tura wa Ubangiji, amma Allah ya dubi ya bi kadun Adamu ya bi kaduna. A cikin yanayin da muke ciki suka haɗu suka karya masa hannu. Shi ne mai anguwan ɗin ya ce na yi haƙuri, ya kira polisawa suka zo suka ɗauki Adamu suka tafi da shi station. Aka tafi asibiti da shi, aka yi masa ɗinki, aka gyaggyara masa jikinsa. Na ce a dawo a yi ɗorin gida, suka ce ba za a dawo wannan lokaci ba sai da safe. Gari ya waye ranar Lahadi kamar ita yau aka zo aka masa ɗori. A ranar Lahadin da aka ɗora, washe gari Litinin polisawa suka zo nan suka ce za su ɗauki abin da aka yi da abin da suka muka kashe da me. Na ce ba damuwa. Shi yaro muka faffaɗi abin da aka yi. To tun da suka tafi ba su zo ba, ba su zo ba, su zo ba. Aka zo aka shi Hamidu da ya karya yaro ya ce ya kai tura yaron gidansa, ya ce ya kai report police station saboda an yi faɗa, bai san ta yadda faɗa ya tashi ba. Ya je shi shine da DPO ya bugowa mai anguwa, mai anguwa ya ce a rufe su duka da motar ɗin. An rufe su, shine wani ya je ya ɗauki belinsa da aka rufe shi da kwana 2. Ba su kai yaran da suka karya yaron nan ba. Ba su yi mana komai ba. Paracetamol na ₦5 ba su ɗauko sun kawo min a gidan nan ba. Ba su zo kuma sun dubi jikin yaron nan ba. Shi ne suka ce min, wani ya zo shi ya ce min na yi haƙuri, ƙaddara ne, ko a gidana ma haka za ta kasance. Na ce ƙaddara kam na sani ƙaddara ne, amma na wanda ya yi silan wannan abu yana da kyau ya zo ya bani haƙuri, ya ce wannan abu ƙaddara ne, tunda ya yi da niyya ne, Ubangiji Allah ya bi kaduna. Saboda sun ga a yanayin da nake ciki shi yasa ba su bi kaduna ba. Sun cuce ni, sun cuce ni kam, sun cuci yaro kuma. Yana da mata, yana da yaronsa. Kuma kullum fita yake, sai ya fita ya samu abin da zai kawo ya ci a gida. Yanzu komai tun da wannan abu ya faru da gani sai 'yan uwana da suke taimako na, ba wanda ya kawo abu ₦5 a cikin gidan nan.
Yanzu mama, wannan abu ya faru zai kai kamar kwana nawa yau?
Ranar Asabar ƙarfe 4 suka fara dukansa har 6 na yamma. Aka tafi asibiti suka kwana, kamar ita yau Lahadi aka ɗora shi. Yau kwana 7, inin na 8 kenan. Yau kenan.
To yanzu menene kukanki ga hukuma? Mu ɗauka cewa wani irin bayani za ki yi musu, me kike buƙata a miki?
Abin da nake buƙata, hukuma ta duba min cikin yanayin da nake ciki, ta ɗaukaka min wannan abu, ta taimake ni. Ba ni da shi, ba ni da wanda zai yi mini. Allah shi ne gatan kowa, amma tun da su suka yi wannan abu, a taimaka min, a ɗauka min hukunci a cikin wannan abu.